بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم، لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. صدق الله العظيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام.
Na ƙara yabo da godiya ga mahaliccinmu Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya mana baiwa bayan baiwa, albarka kan albarka, dace bisa dace. Shi ya halitta mu da can ba mu ba dalilinmu, min al'adami ila wujud, ya kawo mu cikin rayuwa. Abin da yake so Allah shi yake yi, bai sanya mu a waɗansu halittunsa da bai karrama ba, sai halicce mu mutane, kuma ya ƙarfafe mu da cewa ya ɗaga darajanmu, ya karrama mu. Walaƙad.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Allah ce walaƙad, wallahi tallahi tabbas, wato Karramna bani Adama, mun karrama bani Adama.
karramna bani Adam.
To jama'a, barka barka. Ubangijinmu ya bayyana mana cewa ya karrama mu. Allah bai walakantar da mu ba. Ga alheri nan wani kan wani, to wanda da Allah ya wa baiwa da alheri, sai mu yi da gaske mu riƙe riƙa riƙo har girma ya ɗore tun daga duniya har gidan aljanna firdausi da rahamar Ubangijinmu.
Ɗazun nan na yi amfani da dama da aka bani in yi faɗakarwa da nasiha na kawo muhimmancin karatu, wanda ɗan adam inda zai lura da karamar da Allah ya bamu, to karatu kuwa dole. Wanda dai ya zaɓi jahilci akan ilimi, to shi ya yadda karamarsa da kansa. In ya tashi kuka kuwa sai ya kuka da kansa. Allah ya kiyaye mu. Jama'ar musulmi, Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna, sananniyar ƙungiyar wa'azin musulunci tsantsa, wacce Allah ya nufi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya da kafawa, aka gabatar da ita a cibiyar ƙungiyar babban birnin jihar Filato, Jos, Nigeria, shekaru 47 da suka gabata. Allah ya ji kan malam.
Amin.
Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
A lokacin fa ɗan izala sai wane da wane, sai wance da wance. Sai ka zo ka tarar da mutum wani gurin akwai ɗan izalan ma kai ta wawakawa, ya kasa bayyana kansa saboda dirin ya yi diri, dambarwa ta kai dambarwa. Wani malami mai wa'azi yana tafsiri a Shahuci a Kano, Malam Lawal Ƙala Rawi, wanda mun taɓa tafiya mun raka malam wa'azi jihar Katsina. Malam Lawal Ƙala Rawi ya zo ya yi wa'azi a kan mumbarin Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Alima zalika man alima wa jahila zalika man jahil. Wanda Allah ya ba su tsare sun san an yi haka. Da ya hau ya ce, "Haba, yau har na ji daɗi kai wa'azi gaban ka gaɗe a gaban ahalin sunna."
Allahu akbar.
Kuma a cikin jawaban da yake yi da wani wai shi Malam Mahmud ko Mudi ake ce mar, ya ce, "To Allah gata malam, ɗan izala sun ce wai laya, sayar da laya da guru ba da kambu ba kyau." Ya ce, "Kai su Malam Mudi kai." Ya ce, "Ta kai yanzu imaninka irin na ɗan izala ne? Mutumin da zai hau mota za shi gurin wa'azi ya ci mil 1000, ga yunwa ga ƙura futu-futu, yana dira, idan mahauta suna tallan tsire suka ce a gashe, duk da yunwan nan da yake ji, idan ya sauka aka kawo shi, ga wajiya ga shiya ga su, sai ya ce wa ya yanka?"
Allahu akbar.
Don shi ba zai ci mushe ba, domin yanka addini ne ga mu musulmi. Kafirai kuwa irin cin komai ne, hayam hayam suke yi. Ubangiji ma ya riga ya tona musu asiri, ya nuna allazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم.
Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdausi da rahamarka. Allah ce inna Allah, tabbas Allah, yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihat, yana shigar da wanda suka yi imani da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam a zuci da baki da aiki. Da aka yace wa amilu salihat, kuma suka yi aiki nagari.
Jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, ƙorami na ruwan daɗi irin na aljanna suna gudana tun daga ƙarƙashin benayenta har inda ɗan aljanna a ko'ina yake. To ‘yan aljanna kenan, Allah ya sa da mu cikinsu. To mugun sunan can kafirai, mutum ne ya kafirce wa Ubangijinsa Allah, aka ce kai kafiri, ya ce dan me? Kai ka ɗiba da kanka. Mu yanzu da muka yarda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa musulunci gaskiya ne, ka gaya mana miliyoyi ka riƙa ce musulmi, in ce na'am. In aka ce musulma fa, ita ta ce na'am, sai mai fushi. To ai mu mun ƙauyen muka yi, mun yarda da wannan saƙon na musulunci, kai ma da naka da kaki wanne ne nasa? Walladina kafaru, wayanda suka kafirce suka ce su ba musulmi ba ne, su ma akwai abin da ya ɗauki hankalinsu, zato suke daɗin duniya rak shine manufar rayuwa. Malamai sun gaya mana wani bayan wani rayuwar kafirai. Allah ya ce ya tamatta'una, suna ɗan jin daɗi ne. Ha, in kaga yadda suke ɗirkar hatsi, shinkafa, nama, kuɗin ƙamama na lambar ni'ima da na aladu, ko kuma su ci bunsurin Kirsimati da aka gauraya shi da cokali yana tafarfasa da naman alade, su ce Happy Christmas a gunsu. Ya tamatta'una, suna ɗan jin daɗin, wa yakuluna, suna ci hayam hayam, ba basira, ba hangen nesa, kama ta'kulul an'am, kamar yadda dabbobin ni'ima suke ci ba lura. Maluma sun gaya mana dabbar ni'ima, su dabbar ni'ima ba hangen nesa. A yanka wa tinkiya ɗanta rago ai suna, duk da sabonsu da ita, a kawo dusa, bayan minti 5 su kokawa a kan cin dusa. Ina ɗanki? Ba hangen nesa. Haka kafirai suke. Sai dai wannan sunansa ɗan jin daɗi. Jama'a, ɗazu maluma suka ce mana idan aka duba maluma masana jajirtattu, ga iyayen 'ya'ya, ga 'ya'yan iyaye maza da mata, da yake a duniya muke, wallahi ko daga shekaran jiya zuwa yau, waɗanda suka yi bankwana da duniya suka koma aka binna su, ina jin suna da yawa. Haka ne? To amma a ce wanda yake zaune a duniyan nan ya riƙa ce shi ya zo kenan, ka jama'a gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Yanzu kamar ni, ina mahaifina? Ya wuce. Akwai cikin 'ya'yanmu nawa da na Malam Sa'idu, akwai Musa saurayi, akwai Naziru samari. Zan tafi aikin hajji da safe, za mu tashi daga Jos. Suka tafi hanyar Jingir, suka yi hatsari, suka koma ga Allah gaba ɗaya. To kaga za su mutu kwanansu bai kare ba ne? To da ya ƙara, muna da dabara da za mu tare su. An yi hakan ko ba a yi ba? Sai aka taru. To yanzu wannan zuwa aikin haji ai sai dai ka ɗaga. Na ce ni na san Allah ya ce kullu nafsin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah ka taimake mu da riƙon addini da kyau. Allah, yadda ka saukar da Alƙur'ani muke karantawa, ana karanta mana, Allah ka ba mu basirar koyansa da samun fasararsa da aiki da shi domin ka bisa sunnar manzanka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Kullu nafsin za'iqa.
Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Jama'a, kullu ɗin nan a gurin nan wanda ta rage ya daga hannunsa. Kullu ta hada da ni. Malam Bafa, ayi haƙuri, duk da kai a kullu.
Muna ciki mana.
Kullu nafsin, dukkan numfashi, kar ka ji da wai ya kai mai numfasawa, za'iqatul maut, mai ɗanɗanar mutuwa ce. Allah ka sa mu cika da imani.
Amin.
Allah ka bayar da kaburan mu dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama, Allah ka ɗaga darajojinmu, ka nufa a ba mu shaidar shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama. Allah ka shigar da mu gidan aljanna ka ta firdaus da rahamarka, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi gaba ɗaya. Don haka ai wasa da duniya. Kun ga kafirai su ya akuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'am, amma sha'aninsu ya watse. Ƙarshe duk daɗin da suke zaton sun ji, duk dogayen gidajensu da aka samu kayan sanyayawa, ɗumamawa, laushin katifa, ƙaƙƙarfa katifa don saitin gadon baya ko ma menene, wata rana ana ji ana gani da 'ya'yan naka da waye, sai an ɗauko mutum a haƙa ƙabari ɗani guda a kaifafa ka asa, sai a ce ina ɗansa ko wansa ko babansa wanda yake su asibai ne nasa, duk duniya ku zo ku gani, ga asibinsa zai fara zuba makasa a ka, kowa ya san maganan nan ba ku kwanto. Haka ake ko ba haka ba? Anya jama'a, ai akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce taraktu fikum wa'izain, ciki akwai mutuwa, ciki akwai alqur'ani, annatiqu wasamit, wanda za a yi buɗi baki a karanta a fasarta mu ji gashin jikinmu ya kwanta, gurin da zai ba da tsoro mu tsorata, gurin da ya zabure mu aikin alheri da magana aljanna mai ɗoki mai buri, alƙur'ani. Akwai wani wa'azin kuma a samitu shiru, wanda kuke hira da shi jiya, ko wanda yake maka karatu, ko kai da kake ɗaukar karatunsa, sai Allah zo ya ɗauke ɗaya. Allah ya ji kan Malam Ibrahim Umar.
Amin.
Allah ya sa ya huta.
Amin.
Allah ya sanya shi cikin masu wa'azi al'ulama al'amilun.
Amin.
Allah ya ji kan Muhammad Awwal, ɗaya daga 'ya'yan mataimaki na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun.
Amin.
Muhammad Awwal, Allah ji kansa. Kamar yadda na yawa su Musa da Nasir da Naziru da sa'o'insu da ƙannansu da yayinsu, Allah ya sa su zamanto samarin aljanna.
Amin.
Allah ƙara mana haƙuri. Aka ce yanzu za ka tafi maka, ga su Musa babu, ga Naziru babu. A shekarar kuma Sheikh Sa'id Hassan Jingir ya sa a cikin ayaran tafiyar mu akwai mahaifiyar Naziru.
Allahu akbar.
Hajiya. To sun yi tafiya da man Sa'idin, ba su iso ba, an bana amana su mu tafi. To sai su Naziru kwanansu ya ƙare, Musa kwanansu ya ƙare, gobe kuma za mu tashi. Ya za a yi? Na ce maka ma Nasiru, ku tambaye shi, ya san an yi haka.
Malamin Yusuf ba. Za ku Maka? Na ce eh. Gaba Musa, gaba Naziru, na ce za mu roƙa musu Allah gafara. Mun je ko ba mu je ba? To idan ba mu je ɗin ba ma, ya za a dawo da su? Ai mu mun yi sa'a. Kaga yanzu Muhammadu Awwal da su Malam Ibrahim Umar, in mun tashi bayanin su sai mu dinga tuna sanda aka zo da su wa'azi, sanda a Malam Yusuf Samba ya ba shi umarnin i kaza ya yi, bar kaza ya bari, dan baban nasa ya gaya mar Allah ya ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Saboda haka ita mutuwa, wato idan ta zo sai haƙuri. Sheikh Yusuf Muhammadu Sambo, ka yi haƙuri. Allah ji kan Malam Awwal.
Amin.
Allah ya taimaki Sheikh Yusuf Sambo ya ƙara mar haƙuri.
Amin.
Kai mutumin kirki ne, kai mai tauhidi ne, kai mai ƙwazon aiki ne. To jama'a, daga cikin malaman nan, ko yanzu ko gobe wataƙila in Allah ya yarda, sai an yi wa'azi akan hatsarin yanar gizo. Kai Malam Hassan Dukku ne ko Malam Mobera, kai wanda dai suka yi, sun gaya mana ya za ya ce malaminka yanar gizo. Narambaɗa ko na ne ce gizo sarkin ƙarya. To sarkin ƙarya ya zama malamin mutum, ina ka ga almajiri? Idan za mu koya wa mutane karatu, to mu aikata a aikace su gani. Ko ba malamin ya ce a yi, shi bai yi ba, ba komai. Ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah ka taimake mu. Wannan ƙwazo da muke taɓukawa na wa'azi, kira zuwa ga Allah, mai aiki nagari, mu nisanci mugun aiki. Allah ka taimake mu, mu faɗa da baki, mun yarda da zuciyarmu, mu aikata da gabanmu, ka tausaya mana, ka karɓa ya Allahu.
Amin.
Don daidai nan zan yi kira ga dukkan malamai ahalin sunna, ko kusa ko nesa, a Najeriya ko a Makka ko a Malaysia ko a ina, duk duniya. Don Allah kar mu mayar da yanar gizo gurin rudar mutane. Mutum bai yi karatu ba ya je shiga yanar gizo ya ta surutu ko ya ta fitsara, wasu ma su nuna tsaraicinsu su harba. Kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Ka jama'a, duniya an tafi da nisa. To amma kuma ba a daɗewa. Ala innama duniya ka manzili rakibin aqama ashiyan wa huwa bi subhi ra'ih. Da Allah kar mu mayar da komai namu duniyanci, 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 kuɗi, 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 mata, mata, mata. Ba kyau. Dukanmu mu dawo ga Allah. Ba mai son mu kaman Allah. Saboda haka ya bar ƙofar tuba. Wanda ya nisan kiwo, Allah ka keɓo bayi. Jama'a, kuka ji karatu yau?
Alhamdulillah.
Karatun da aka yi a gaban malami daban, karatun lambobi daban, karatun mai tarbiya daban, karatun masu girman kai daban, karatun lashe-lashe daban.
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ إنما يتذكر أولو الألباب.
Qul ya Rasulallahi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
هل يستوي الذين يعلمون؟
Da Allah ya saukar mada Alƙur'ani mai girma, wanda duk abin da Allah ya sauka Alƙur'ani gaskiya ce, zancen Allah ne, haka yake, babu gyara. Tsawon zamani baya sa Alƙur'ani ya zama tsohon yayi. Sai Allah ya tambayi talikai duka, kar wani ya ce da shi da malamin ma daidai ne, wani ya ce shi ya ma fi malaminsa. Duk ba wanda ba a samu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin zai yi daidai wayanda suke karatu su sami ilimin shari'ar Musulunci, a ce wai za a auna su, wallazina la ya'lamun, da wanda suka jibge, suka jabe, ba sa karatu, Fatiha babu, makamar alwala babu, tarbiyyar zama da mahaifa da sa'o'insu, mazansu da mata, a ce mutum a tsakiyar duniya ba ya da mafaɗi? Don Allah, mutumin da ya rasa mafaɗi mai ɗora shi akan tarbiyya, ina mutum? Idan gwamnati ce ba ta da mafaɗi, ina gwamnati? Inda kuke gani na ɗin nan, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, da yawa fa na sha zuwa ƙafa da ƙafa gidajen manyan gwamnatin Najeriya da na ƙasa kaza, je in yi wa'azi. Da yake ni wato ciki na faifai ne, idan na je, in na zo zan ce na je ga yadda muka yi da shugaban ƙasa ko da gwamna, ko kun sha jin haka. To me na ɓoyewa? In ka ana ɓoye-ɓoye ba, an yi wani ha'inci. Don me zan ɓoye? Gaskiya da gaskiya, me zan ɓoye maka? To wallahi ko zuwa na nan ɗin nan, na je gidan manya. Kun san garin da nake? Abuja na a Najeriya. Na ce na je gidan manya. To na baka jarrabawa, kamar suwa kenan, kai ma ka san su.
Allahu akbar.
Amma su manyan ba da kan gabansu ba.
Akwai.
To ba babban ba. Jarraba nake baka, ba babban ba.
Allah saka da alkhairi.
To tsakanin na biyu da na uku ba wanda ban gani ba. Kuma wallahi tallahi na musu wa'azi. Kai ma in aka auna wa'azin da na musu da naka, kai ka samu sauƙi-sauƙi. Wallahi tallahi na yi musu. Na ce to ni kuna fa buga mana ƙwaƙwalwa, ana ta mana surutun haraji, ni ya gaskiyar maganar nan take ne? Na ce kun raba mana hankali biyu. Akwai wanda suke cewa ai ci gaba ne. Na ji yan uwana talaka ma wayansu sun ji. Akwai wanda suke cewa kai, za a wahala. Na ji yan uwana ma sun ji. To amma gun da ya daure mana kai, jam'iyyar ku ɗaya, wannan ya tuka, wannan ya warware. Wancan ma jam'iyyar su ɗaya, wannan yana goyon bayan ai haraji, wancan baya goyo yan baya. Jama'a, ko ni ne nake da wannan fahimtar banda ku? Na ce to dan Allah, mu ni abin da nake roƙonku, duk ta yadda za a yi ku nemo mana sassauci. Manzo Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, duk ranar da abu biyu suka zo, ga mai sauƙi ga mafi sauƙi, to mafi sauƙin yake ɗauka. Mu kuma koyi muke da shi. Daga kuga ina jajircewa gwamnatin Muslim Muslim. Yanzu wanda ba musulmi ba, ka zo kana gaya masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce? To da wanda za mu muke da dama mu gaya mar haka da wanda ba wannan ba, ɗaya ne? Kai, ko wani ya ce ɗaya ne, a gurin Allah ba ɗaya ba ne. Mu kuma muna wajen na Allah ɗin. To bari ku ji, Kun ga laifin nan da malaman nan namu suka gaya mana a nisance shi, billahi lazi la ilaha illa huwa, gaskiya ne, kuma Alqur'ani ma ya nuna. Qala fama khadbukum ayyuhal mursalun. Allah ramma.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟ قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجارة من طين مسومة عند ربك للمسرفين.
To, Annabi Ibrahim alaihi salam, Abul muwahhidina. Jama'a Ahlus sunna, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kun je wa'azin da malaman mu suka yi mana? To bari in ƙara muku, mu riƙa kyauta.
Allahu akbar.
Mu riƙa sadaka, mu tausaya wa na baya, kada abin hannunmu ya rufe mana ido. An ce Annabi Ibrahim alaihi salam na asar sakaliya ta sai ya fita gefen gari ina neman bako. Ina zai samo bako ya bashi abinci ya samu lada? So kai direban kama da ya tuka ka, da yake izalar taka tana da ɗan zanzana zanzana, sai ka ci abinci ka hana direba. Wanda ya ce mana duk ga mutum ka to izalar tasa da ɗan zanzana zanzana a jiki. Ka ci ka bar direban ka bai ci ba, ka ci ka bar ɗan agajin ka bai ci ba, sai iya jan baki. Da gyara ko babu? Annabi Ibrahim alaihi salam, sai Allah ya aiko masa waɗansu mala'iku su je su share kangararru masu laifi, ‘yan rungumar zunubi, marasa kunya, marasa tsoron Allah. Sai suka biyo ta wajensa. Ƙala, Allah ya ce, fa ma khatbukum ayyuhal mursalun? Ya ku jakadun Allah mala'iku, wani babban labari, babban aiki kuke ɗauke da shi? Ƙalu, suka ba shi amsa, inna ursilna ila qaumin mujrimin. Suka ce mu Allah ne ya aiko mu je garin masu laifi. Mushrikai masu laifi ne ko?
Na'am.
Yan luwaɗi fa?
Masu laifi ne.
Mazinata fa?
Masu laifi ne.
Yan damfara fa?
Masu laifi ne.
Azzaluman talakawansu fa?
Masu laifi ne.
Kangararrun talakawa masu tsinewa shugabanninsu fa?
Masu laifi ne.
Malaman da suke rushewa almajiransu takarda.
Masu laifi ne.
Sun yi aiki suka ce sai sun kada su fa, a wani layin za a sa su?
Masu laifi ne.
Wanda yake makaranta baya karatu sai yana leƙe-leƙen takardar wani ya satar jarrabawa, me menene?
Mai laifi ne.
To da mai laifin da da na yanzu da na nan gaba, Allah baya so. Suka ce inna ursilna, mu an aiko mu ne, ila qaumin, zuwa ga waɗansu irin mutane tambaɗaɗɗu, mujrimi, masu laifi.
نرسل عليهم حجارة من
To in kun je garin masu laifin, me za ku musu? Suka ce linursila, muna riƙe da harsasai daga Allah na ƙonannen yumɓu, sai mun je garin za mu sake musu.
حجارة من طين.
Hijaratan, waɗansu irin duwatsu, min tinin, na daga ƙonanniyar laka da aka dankara mata wutar jahannama ta ƙangararan.
مسومة عند ربك.
Kuma tana da lamba. Yanzu wanda ya je fashi da makami ko kidnapping, daga cikin hanyoyin da 'yan sanda na ciki da na abin nan suke duba, sai a ce a duba lambar harsashi. Ashe karantarwa ce, Allah idan zai halaka mujirmai da harsashin kowa da lambarsa da sunansa. Musawwamatan, kowace tana da wata alama ta lambar da sunan wanda ya fitsarar gunsa za ta dagargaza shi.
Linursila alaihim hijaratan min tin musawwamatan, wacce aka wa alama, inda rabbika, wajen Ubangijinka, ba mu muka rubuta a hanya ba. Lil musrifina, ga masu laifi. Billahi lazi, duk mutumin da yake gayyatar masifa to ya kama laifi. Ana gaya mana a kiyayi zina, a kiyayi ƙarya, a kiyayi luwaɗi, a kiyayi zaɓen kafiri a bar musulmi. Sai ku yi ta zage-zage, kuna zagin mu. Mu ba zagin ne ya dame mu ba. Ku tuban mu samu lada, in kun ki tuban ma mu samu lada, mu dai mu yi dan Allah. Banda laifi me zai sa a sako a aiko mala'ikan azaba da harsashin ƙonannen yumbun jahannama, a ce in kun je kansu ku sake wa kowa nasa ya same shi? Ci gaba.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
To Allah ya ce ba za a ɗiban karan mahaukaciya duka. Akwai masu imani da la ilaha illallahu Ibrahimu Rasulullahi, banda su. Kun ga saboda mai musulunci Allah ya halitta duniya gidan aiki, lahira gidan karɓar sakamako. Suka ce in sun zo
وأخرجنا من كان فيها.
Wanda yake mumini musulmi mai gaskiya, wa akhrajna Man kana fiha min almu'minin, muka fitar man kana fiha, wanda ya zamanto a cikin wannan birni, min almu'minina, daga masu imani.
من كان فيها.
An fitar da mushrikai ne? An fitar da maɓannata? Suwa aka fitar? Masu imani. Allah maj'alna minal mu'minina waja'al ahlana minal mu'minat. Don mai gudun masifar duniya da azabar duniya da ta lahira, mu yi imani da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mu yi biris da masu wa'azin da ba tauhidi a ciki, mayaudara ne, ba gaskiya suke yi ba. Wani wa'azin musulunci ne ba tauhidi? Ka zo kana wa'azin musulunci wai, amma kai ne ɗan Kirislam. Ka ce da Yahudu da musulmi a gurin ka ɗaya ne, ka tara yara kana ruɗarsu. Lashe-lashe kuɗin Turawa mai zai maka? Na san wani mara gaskiya, Allah sa da ya tuba, sama da shekara 35 yake zuwa yana karɓan kuɗin Kiristoci, sai ya zagi Ƙur'ani, ya zagi hadisai, ya zagi duk littattafai, ya zagi malama, sai ce shi ƙur'ani yuna ne, ɗan tatsine ne, shi ne mai fasalta Ƙur'ani da karan kansa, bai da malami. To Malam Sa'idu, ba wai zan kwaikwaye ka ne don ni malam nan na ya ɓace, amma ni zan tambaye shi, to ubanka aka sauka da Alƙur'ani? Jama'a, wa aka saukarwa da Alƙur'ani mai girma? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne. To ina amfanin a koya maka karatu kuɗin Bature wanda baya san mu? Akwai shekara kamar 4 ko 5 da ta wuce a Abuja nan, na karanta muku yadda aka yi mitin a Turai cewa a zo a tumbike Afirka. Ko kun manta?
Ba mu manta ba.
Lokacin tun corona ma bata zo ba. Bayan na faɗan, ta zo ko bata zo ba? An ga abun tsoro ko ba a zo ba a gani ba? Ka ga mutane da rauna, wani liman, wani wane, wani wane. Ina za ka liman wane? Ya ce za shi kulle masallaci a daina sallar Juma'a. An yi a Najeriya, an yi a Maka.
Subhanallah.
Iyanan kawai an yi a Kuwait. A rasa mai cewa wannan bai daidai ba. Muna da yanci. 1960 kun ce kun ba mu yanci, to ina mu ina sun bata? Aka rasa mai faɗa.
La ilaha illallah.
Ni da na faɗa, in kaga zagi, billahi lazi da zagi na tabo da ba za ku iya gani na ba. Haka ne, amma wallahi ƙarya inda duk ta budiri, wallahi sai ta faɗi.
Kuma da hujja ake dukansu. Ina 'yan fidda aljani? Kamar ba su taɓa yi ba, ba hujja. Ina 'yan zagin fikihu? Ba hujja. Ina ma 'yan zagin malamansu? Ba hujja. Ina 'yan cutar matansu? Ba hujja. Ina ƙungiyar matan da suka fito suka yi ƙaƙe-ƙaƙe, suka ce su ne masu wa'azi, ana yayin taka rawar wa'azin jabu? Ko ne kuke za ka ce ai Amerika mata ba su lamba, ta ce duk Najeriya ba wanda ya iya wa'azi kamar Form 13 ko menene, ko ku tuna min da Allah. Oh, ka ji sunan su kai. Wai Amerika ta rubuta musu wai su ne suka iya wa'azi. To su din ma yanzu ina suke? Ƙarya. Wallahi ba za ta
نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون.
Akara makalla, suratul Anbiya ishe.
Na'am.
Dan koma mun baya kaɗan ka ɗebo sannan a daka su.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Ɗauko da wa kam min qasamna min qaryatin.
وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة فأنشأنا بعدها قوما آخرين.
Inda duk birni ya kai da girman girma na cika sarari fankan fayau, to sunansa a gurin Allah ƙauye. Madaukakin sarki ya ce wani gari na ake ce ma ƙauye, garin da ba tauhidi, garin da ake rawar fitsara, garin 'yan event center, komai faɗinsa ƙauye. Wa kam qasamna min qaryatin, da yawa inji Allah ya ce qasamna, muka karya, min qaryatin, daga ƙauye, gurin da ba addini.
كانت ظالمة.
Karka ce ya suka yi, Allah ce kanat zalimatan, mazauna gurin azzalumai ne. Dan Allah 'yan siyasa a daina zalunci, dan Allah maluma a daina zalunci, dan Allah matan aure ku daina zaluntar mazan aure, dan Allah mazaje a daina zaluntar mata. Kana zalimatan, aka yi musu ɗiban karan mahaukaci, aka ragargaje su da azaba, ba su ba dalilinsu, kufan garinsu ma ba ka ce wani ya taɓa zama ba. To an tashi duniya kenan. Allah ya ce fa an sha'ana ba'daha qauman akhari, mun share su, ba su ba dalilin su, sai muka sake tayar da wani zubin kuma na halitta Allah, wasu mutane akharina na daban.
بعدها قوما
Ana halakar da masu laifi a kawo wasu, ko ba a yi? Ana yi. Ci gaba.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون.
Wani ya hau gwamnati, hauka a gun samana, sai ka je yana ce, in ka ce masa kaza kaza, ya ce he is not in the system. Wai kai baka san abin da ake bane, baka cikin system, baka saha. To wanda ba ma system, amma ban ta ɓaci. Bari mu taɓo tarihi. Wallahi tallahi, a Najeriya nan an taɓa juyin mulki ya kai sau biyu ko uku, ko ba taɓa yi ba? Waɗanda ake wucewa da motoci masu sulke, ana kare manya da komai. To idan suka yi jangwale-jangwale, idan ta ɓaci, ba ƙauman zalimina ba ne? To a gaba sai Allah ya ce lokacin da muka karya su, garinsu babu, muka kawo waɗansu masu mulkin ba su ba, idahum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا.
Falamma ahassu ba'asana, lokacin da jikinsu ma kansa ya gaya, suka hango azabar mu, an cire mulkinsu, an kawo sababbi, Suka ga masifar, wallahi an taɓa juyin mulkin da minista ya ɗaura atamfa ya gudu, aka kama shi a bakin gaban Najeriya, an taɓa yi. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka hango azabar mu, idza hum minha yarkudun, sai ga su daga azaba suke ta gudu radadadada, wani da atamfa, wani wallahi tallahi irin wannan lokacin kaman Abuja nan, wani gidan mai hawa uku ko huɗu sai mai gidan ya gudu. Wallahi wani ya taba gaya min kaman a Abuja nan akwai gidan ma da ba a san mai shi ba. Falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka gano yaƙin mu, azabar mu, idahum minha yarkudun, sai ga su sun rufa a guje. To in gaskiya mana ku huta. Ku wakilan majalisa, da jini a baka ake zubar da farin yau. Na tsaya na kira nawa ya nawa da muka shaida la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Na ce kun ga mu musulmi ne, muna da da'a, muna ganin girman na gaba, mu ba 'yan zanga-zanga ba ne. Don Allah jama'a, in dai ba a manta ba, na taɓa faɗan wannan, na taɓa ce da ku ku yi zanga-zanga. Na ce muka ga abin da bai mana ba, Ubangiji ya raba aiki. Manzo Allah ya yi bayani, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Al-imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, war rajulu ra'in fi ahli baitihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal khadimu ra'in fi mali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. A wani hadisin ya ce war rajulu al waladu ra'in fi mali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatiha, ai ra'iyati. Sai Allah ya haɗo tun daga na farko har ƙarshen hadisi, ya ce fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Jama'a, a wannan hadisin duk gurin nan waye fita? An kira gwamnati, su da suke manyan, an kira mai gida da iyalinsa, an kira uwar gida da mabiyar uwar gida da kwari da amarya, an kira baran gida da ma'aikacin gwamnati, an kira 'ya'ya mazansu da mata, don alwaladu ya ɗau namijin ya ɗau macen. Duka an ce kowa zai tsaya gaban Allah, kiwon da aka bashi sai an tambaye shi. Tab. Allah ka hayar da mu lafiya. Kun san inda abin da ya sa dole ne tsam. Za ka ganin aka ce maka a Izala ni ofis ina mai.
Akramakallah, shugaban majalisar malamai na Babban ofis.
Ta to da aiki. Allah ka hayar da mu lafiya. To kai ɗin nan waye ke kaje ki ja baki?
Kai nake jawa, Sheikh.
To kai baka da ofis?
Da ofis, Sheikh.
To Allah ya hayar da mu lafiya. To shugabannin malaman jihohi fa, na ƙananan hukumomi fa, limaman masallatai na juma'a fa, na kamsu salawati fa, mai gida fa, uwar gida fa, yaran gida fa, ma'aikatan gwamnati fa, fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ba wanda ya fita. Rabbi sallim sallim. Allah ka tausaya mana. Allah ka hayar da mu lafiya. Zalunci ba kyau, zagin iyaye ba kyau, zagin malama ba kyau, zagin shugabannin ƙasa ba kyau, cutar talakawa ba kyau, cutar matan aure ba kyau, cutar ƙannai ba kyau, cutar yayu ba kyau. Allah ka taimake mu mu yi amfani da wannan wa'azozi. Saboda haka jama'ar musulmi, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wallahi albarka ce, alheri ne daga Allah kawai shi ya ba mu. Wallahi ba dabara bace. A banan nan kawai nake cewa su Malam Sa'idu, su Malam Nasir, zuwa nace wannan shekarar zinare ce. A kufi a kufi muke aiki. Idan mutum ya dubi wa'azin da muka yi a Kaduna, ya dubi Musabaka a Kano, ya dubi me?
Wa'azin Yola.
Ya dubi wa'azin Yola. Kai ya san Izala, Allah ya taimake mu da malama sun karantar da mu inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duniya gidan aiki ce. Kar ka zauna ana aiki banda kai. Kar ki zauna ana aiki banda ke. An zo wani irin zamani, ka je gidan babban mutum mai mata huɗu, a baka miya kamar yan doki, ba mai daka, ba mai surfe, ba mai ɗora miya ta dahu. Abinci wai a cikin supermarket za a yi setin abincin gidan mutum. Ga wani abu mai tsami-tsami, ga wani mai kaza-kaza, ca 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 ca, da man shanu, da manja, da daddawa hurum. Me suke gudu? Aiki. Billahi lazi la ilaha illa huwa, sanda muka taso muna yara, ga mai fura ga mai nono, ana ce ga fura ga nono. Idan aka zo suka dama, suka dama, suka ji daɗi, garɗi garɗi garɗi, sai an mata wahala. Mai tallan fura tana washi, fura ta gari, ta gero, burburko na alkama, dawakin shinkafa, ko ba yi ba? To duk yara na ɗaya wanda ya san burburko, in ba wayancan masu gemin irin na ba. Ina wani ƙarƙarfan saurayin matambayar burburko ya gaya min, in matambayar dawaki ya gaya min. Burburko na alkama, dawakin shinkafa, idan suka samu ludayi suka dama furar, ba inda zaka ga wani gaya da ya zauna ya kulli haka. To an guji aiki. Sai ka zo kana son fura da nono, a ce to ka ɗauko ya ce ƙwarya, ita ma mai dama fura ba ta da ludayi. Idan ta zo sai ta ɗauko maka kirindirmo, a burmasa fura a sa, a ɗauko kindirmo a kwaɓa, a ɗora laudayi a kanka, a baka, je ka zaƙalƙali fura kamar zakara. Fura sha ake yi ko zaƙalƙala? Ta da ba, ta da ba, ta yanzu ana damawa? Sun guji aiki. Inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Yanzu ko 'yan bokon nan da suke zaune a ofis, wallahi yadda ma'aikatan da suke yi na yanzu ba sa yi. Akwai mataimakin Malam Nasiru Abdulmuhuyi, Injiniya Aliyu Karaye. Da na zo na ce, kun gan mu nan, mu ba 'yan zanga-zanga ba ne. Ga hanya ta yi gargada ta daga Agaji har ka shigo Jos. Sai za a ce hai wannan gwamnati kaza kaza. Na ce kai, Allah ya hana mu zalunci. Na ce wallahi gargadan nan an yi faɗi tashi ya kusan shekara 25. Na ce to shekara 25, Tinubu kenan, Obasanjo kenan, Yar'adua kenan, wane ne? To wanne ne kuma babu shi? Tinubu na ciki, waye ya wuce kan ya zo? Buhari na ciki, waye na gabansa? Jonathan na ciki, waye na gaba? Wane ma na ciki, wane ma na ciki, wane ma na ciki, wane ma na ciki. Amma duk da haka Allah bai ba mu dama mu riƙa zagin su ba. Na ce shi ba a tarar fitsari a wanke kashi. In an yi hakan bai wanku ba, ko ya wanku? Na ce to nawa inawa, ku zo mu je, mu zo mu dinga ɗiban ƙasa muna zubawa a rami. Kun ga manyan nan namu, shugaban ƙasa ne, gwamnoni ne, ministoci ne. Na ce wannan kan mu gura ta tasu, aiki ya musu yawa. Mu zo mu yi, tunda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku zo mu yi namu. Sai na zo na ce na nawa yana ya zo mu je mu gyara hanya. A ce ai ba ku ne gwamnati ba. Na ce gwamnatin ai da mu ba mu muka zaɓe su ba. To Allah ya hana mu zagin su.
Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka ba da gaskiya, Allah ka samu na daga cikin wanda suka ba da gaskiya. To ga dokar Ubangijinmu: ati'ullaha, ku yi wa Allah da'a, wa ati'ur rasula, ku yi wa manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'a, wa ulil amri minkum, da jagorori daga cikin ku musulmi, Muslim Muslim, da shugaban da wanda ake shugabantar, in dai zaman duniya ne, to dubi haƙori da harshe, wata ran suna sabawa ko ba sa sabawa? To in jayayya ta faru, ga ku ga shugabanninku, ba tawaye, ba zage-zage, ba kulla musu sharri. Fahimta na zatun in kuka jani in jaka da su a fahimta da ra'ayi, min shay'in, kowane abu ne, gyaran hanya ne, fi shay'in, cikin gyaran hanya ne, ko cikin kawo taki ne, ko cikin biyan kuɗin makaranta ne, ko cikin nawar biyan albashi ne, ko menene, ko menene.
Farudduhu ila Allah wa rasul.
To kar ku yi gaban kanku, farudduhu, kuma yadda wannan abin, ilallahi, zuwa ga Allah, mai Allah ya ce a nan, war rasul, kuma yar yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fasarta. Duk wani wanda zai zo maka farfaganda ya ce shine lebo a yi zanga-zanga, ba kyakkyawar fasara ba ce. Ko wani wanda zai ce a yi wa gwamnati, wato me suke kiran sunan wanda ya zo ya shigo gwamnati yana neman tatileta, me suke ce masa? Antifati. Fasarar yan antifati ba fasara ce mai kyau ba. Yan lebo fasarar su ta zanga-zanga ba kyau. To ina mai kyan?
Farudduhu ila Allah wa rasul.
Mu mayar ga Allah, manzon Allah da ya fasara magana Allah ya ce adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum. Sai na ce ku zo, mu masu da'a ne. Ranar Litinin a zo, injiniya wane da injiniya wane, ko kuka san kan aikin hanya, wane kai ga kanan kadire, za ka iya ɗaga diga ka saro mana ƙasa. Wane kana da hali, za ka iya ba mu tifa. Wane ka iya da hali, za ka kawo mana jirgin dankaro. Wane kana da kaza. Wanne ne ba mu da kamfanoni masu yi? Sai na zo na yi kira, aka je aka buɗe. Na ce to injiniya Ƙaraye, ka zo. Rana farko ya ce kafa na ciwo, zan ga likita yau, sai gobe. Shiryan maganar hotel da za a kama maka da abinci. Ce kai, ya ce ba cin tuwo ne ya kawo ni ba.
Allahu akbar.
Ba kwanciya ce ta kawo ni Jos ba. Ku fito mu je in ga gurin, mu yi sabe, in ji shi, mu duba yadda abin yake, mu dawo. Ya ce billahi lazi la ilaha illa ya minal martaba, in ta yawo birni da ƙauye ina neman abin kaina, ina wa'azi, a auna shi da appointment, a naɗa ni minista ko a naɗa ni kaza. To jabul biladi ma'al matraba ahabbu ilayya, na fi son wannan ma'al martaba da matsayin da za a ce an naɗa ni, ni ne minista, ni ne. Wallahi wannan wa'azin ni ya fi mun wannan. To Alhaji Sani, me yasa na ce ni fa ba ni na rubuta wannan ba. Mai Muqamatul Hariri ne ya ce li'annal wulata lahum nabwatun wa ma'atabatun ya laha ma'ataba. Kaga gwamnoni wasu, kaga shugabannin ƙasashe wasu, kaga manyan ma'aikatan gwamnati, who is who, wasu lahum nabwatun, suna da wata irin hasala, Da fushi, suna jin suna da wani ƙarfi, a tursasa wani ai kaza wa mata batun gasu da zargi, a rubuta ma ƙwayar ai kaza ce ya laha ma'ataba. Mu mayar da ita kamar tana da rai, mu ce ya zargi irin nasu da aka ni gara jawbul biladi ma'al matraba ahabbu ilayya min al martaba. To dare ya dala, ga aiki a gabanmu, saƙo ya kai wanda ya ji Allah ya nutsu. Da na ce mu je mu gyara hanya, shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ya mar albarka. Na ji kuna yi kaɗan kaɗan ina nan.
Allahu Akbar.
Allah ya wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu albarka. Da na zo na ce a yi zuciye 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 zuciye, kawo kaza kawo kaza, wani ɗan majalisa na dokokin jihar Filato, mataimakin shugaban majalisa, sunansa ba? A'a.
Na jihar Filato.
Na jihar Filato, majaman ya kana ce jihar Isa Ajiji. Na kira su na ce to ku ne yana yana mu je mu gyara hanya kafin manya su motsa. Sai ce to ga miliyan 2.
Allahu Akbar.
Na ce kaga wannan na wasa zai wuce ni. Ni ma na ce nawa ma ni ma ga miliyan 1. Kuɗi na Alhaji Muhammadu Sani ɗan Alhaji Yahaya Jingir, manomi, tela, ɗan kasuwa, tunda ba mu san gidajen lashe-lashe ba. An yi haka da na kira su ofis ɗina, cikin minti 35 muka tara miliyan 4,270,000 a minti 30. Ta ko'ina 'yan takarawa wa'azi, kai ne ma wa'azi, a zo a yi lancin ba naka, a yi lancin ba naka. Wani irin wa'azin kake? Ya yi wallazi na amanu lima taquluna ma la taf'alu. Kai ni sai na yi karantarwa ko tana da tsauri. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, a gonaki na bana na masara, kai na Murtala ne, Murtala Jingir ya zo, zo nan, zo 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 kawo. Ina Malam Shitu Liman, Shitu Zaharanu Liman Jingir, ina yake? Bai zo ba?
Malam Murtala, ina Malam Shitu?
To ina yake, ina yake? Ina Malam Shitu? Baya kusa? Ina yake? Zo nan. Kun ga 'yan lashe-lashen nan, in ba a dake su da babban gwalmi ba, ba za su yi hankali ba. Baya kusa? To amma ya zo.
Eh, ya zo.
Kun ga wannan? Ba a haife shi ba na sai gona a wajen babansa.
Gaskiya ne, malam. Haka ne.
Yana da rai baban naka.
Haka ne, ya ma zo wa'azin nan.
Kana ji? To akwai gonar da na samu buhu nawa?
Akwai gonar da malam ya samu buhu 93 ta masara.
Ta masara. Noma na ba ta lashe-lashe ba.
Akwai wanda ya samu buhu 86 ta masara.
Yawa, ga consultant ɗina, zo zo. Tsaya nan. Kun ga wannan? Limamin Juma'a ne. Ɗan majalisarmu ne na tafsiri, ina tura shi ƙasashe daban-daban. Akwai shekarar da zan tura malami Chadi, na tura shi ya yi wa'azin da tafsirin da Larabci, gashi. Haka ne?
Haka ne.
Na naɗa ka mai bana.
Shugaban lura da gonaki na malam yankin Jingir.
Yawwa.
To, ka faɗa mana gona kaza na samu kaza, gana kaza. Iya naka.
Gonar Federe, jihar Kaduna, maƙotanmu, an samu shinkafa buhu 106 da rabi.
Ɗaya.
Gonar makabarta.
Ka san za ka maimaita a gaban Allah. Faɗi.
Gonar malam take makabarta A Jingir an sami masara hybrid buhu 86, farin wake buhu 13.
a Jingir. Wata gonar.
Gonarsa ta Kadamu mun sami shinkafa buhu 139, masara mun sami buhu 93.
To akwai wacce ya samu 90 ko da biyu ko da uku da aka kawo ta, tunda na san sharrin rowa ba kyau. Akwai wacce aka bar gonar ban fidda zakka ba, akwai?
Gaba ɗaya an cire zakka, ni na cire zakkan ma, kuma na kira kwamitin zakka na danka musu wannan kaya a hannunsu.
To da na zo da su Jingir a Jos, garin su wa'e, kana ji ko? Sai na ɗauki buhu 50 na ba mutanen ofis, na ce ku kuma ku raba. Don haka na rame ko? To ko marowata, ina dabara ku? Don Allah na haɗa ku da Allah, ku daina zage-zage. In ɗan lashe-lashe zage ka, to ka yi gaba kawai. Kowa abin da ya iya yake yi. Mu mu yi noma, mu yi kiwo, mu taimakawa kanmu da kanmu a wajen aikin gwamnati. Ahmad Bola Tinubu, da na je ya gani da cebur ina ɗiba muna zuba ƙasa. Kwana ɗaya ko biyu sai ya ware da shi da 'yan majalisar dokoki da ta dattijan Najeriya, sai suka ware kuɗi biliyon 33. Jaridu sun ɗauka. Suka ce tun da wannan dattijo da yaransa sun zo suna gyaran hanya, to mu za mu gyara ta gaba ɗaya. Da jama'a da na kira muna yi, da na zo Federe aka yi, ga sarkin Federe, ga ciyaman na abin nan, duk mun yi da su. Yanzu abin da mutane suka tara mun na ba su Malam Bala, mu je mu yi iya namu, ya kai miliyan 14. Za a haɗa wannan da zage-zagen gwamnati? Yaran da muka tafi da su da ni, wa aka kulle? Wa aka karya? Wa aka yi wa targaɗe? To ku malaman lashe-lashe da kuka tura yara kuka je su yi zanga-zanga aka kulle su, su kuka gudu. Me yasa ba ku karɓo su ba? Allah ka keɓo bayi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillah, mun saurari uban tafiya.